Wannan zargi na shugaban mulkin soja na Nijar ya zo mana ƙwarai da wato mamaki da kuma bazata, ganin cewa ya faɗi maganganun da suke masu nauyi, masu wato nauyi, waɗanda kuma babu cikakkiyar hujja a tare da shi ko kuma babu hujja kwata-kwata. Domin ya yi zargi waɗanda yake na abun mamaki, musamman ƙasa irin Najeriya wadda take kan gaba wajen yaƙi da ta'addanci, wadda sojojinta a koyaushe suke ayyukan yaƙi da 'yan ta'adda, musamman waɗannan Lakurawa da kowa ya sani a yankunan Sokoto da Kebbi. Kwanan nan ma an yi wato kai hare-hare waɗanda mutanen ƙauyuka wannan yankuna da dama sun shaida irin namijin aikin da sojojin Najeriya suka yi domin korar waɗannan 'yan ta'adda daga waɗannan yankunan. Amma abin mamaki a ce wani wanda har ma ya kai wannan matsayi na shugaban ƙasa zai fito ya yi maganganun da suke ba haka ba domin kawai ya ruɗi mutane ko kuma ya jawo wato ɓacin rai da kuma cece-kuce a tsakanin al'umma, musamman al'ummarmu na arewacin Najeriya. Wannan zarge-zarge da ya yi ba su da hujja, ba su da makama, kuma zarge-zarge ne waɗanda kamar yadda na ce sun ba mu mamaki ne ma ƙwarai da gaske, domin ba haka ba ne ba. Kuma abubuwan da suke faruwa, ga duk wanda yake bibiyar labarai da kuma bibiyar abubuwan al'amuran yau da kullum, ya san cewa ba ma yanda za a ce wai Najeriya a gwamnatance ko wasu jami'an gwamnatin Najeriya suna haɗa kai da 'yan ta'adda. Wannan magana ce ta banza, magana ce ta rashin hujja, kuma magana ce mara tushe. Kuma gwamnatin Najeriya ba za ta taɓa yin irin wani abu da zai kawo rashin zaman lafiya a Nijar ba, domin me ribar Najeriya idan maƙociyarta ta kusa-kusa kamar Nijar tana cikin tashin hankali? Ai ko mutum ne yake zaman maƙwabtaka da wani, idan ya zamana cewa gidan maƙocinka akwai wuta, akwai gobara ko akwai tashin hankali, kai ma kanka ba za ka ji daɗin zama a gidanka ba. So shi yasa bayan da za a yi a hankalce ma hankali ya yarda cewa wai gwamnatin Najeriya za ta so ya zamana Nijar ta faɗa cikin ruɗani ko kuma za ta haɗa kai da wata ƙasa ta daban wanda ba ma mutanenmu ba, wanda ba ma kalar fatanmu ɗaya ba ko yarenmu ɗaya da su, a ce wai mun haɗa kai da su domin a cutar wa maƙwabtanmu kamar Nijar. Wannan magana ce da take mara hujja. Kuma Najeriya ma kamar yadda aka sani tsawon shekaru ana ta kashe kuɗi wajen yin wato layin dogo daga Kano zuwa Maraɗi, wanda aikin nan ba wai tsaya bai tsaya ba, ana ci gaba da yin shi a ƙarƙashin wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu. Akwai aikin gas na iskar gas wanda shi ma bai tsaya ba, da sauran aikace-aikace waɗanda aka yi su domin moriyar 'yan uwanmu, abokan mu'amalanmu, abokan zamanmu mutanen Nijar. Don haka muna kira ga jama'a da su yi watsi da waɗannan kalamai na Abdurrahman Tchiani, wanda ya yi su ne kawai domin wato ya haifar da ruɗani ya kuma kawo manaƙisa da rashin yarda a zamantakewarmu. Amma a zahirin gaskiya babu wani abu makamancin haka. Mu shawarar mu ga Tchiani da jami'an gwamnatinsa shine su fuskanci matsalolinsu na cikin gida. Najeriya ko wata ƙasa ba ita ce take da hannu wajen al'amuran Nijar ba. Su suka yi abin da yake bai dace ba, kuma su suke da damar yin abin da ya dace domin kawo ƙarshen waɗannan matsaloli ko kuma fitar da talakan Nijar daga halin da ya samu kanshi.